Da ɗumi-ɗumi, jami'an Amurka sun yi mummunan gargaɗi ga Netanyahu cewa Trump zai iya amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu idan har yarjejeniyar tsagaita wutar Gaza da Trump ya tsara ta rushe. Amurka na iya amincewa da ƙasar Falasɗinu nan ba da daɗewa ba, duba da yadda al'ummar cikin ƙasar ke shan azaba, inda yanzu hukumomi a yankin Falasɗinu suka fitar da wasu gawawwaki 100 daga wani ƙaton rami da aka zuba su a unguwar Al-Zaitun da ke birnin Gaza, sakamakon mummunan yaƙin da kisan da Isra'ila ke yi ma al'ummar Gaza, inda yanzu haka za a kai su maƙabarta. Bayan nan kuma jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya sun gano wani babban bam wanda bai tashi ba mai nauyin kusan tan 71,000 a Gaza, kuma ƙididdiga na nuna cewa tsaftace wurin gaba ɗaya zai iya ɗaukar shekaru 10. Gargaɗin da jami'an Amurka suka yi wa Netanyahu cewa shugaban Amurka Donald Trump na iya amincewa da kafa ƙasar Falasɗinu idan yarjejeniyar tsagaita wutar ta gaza, yana nuna cewa matsin lambar siyasa fa na ƙara tashi a tsakanin manyan ƙasashen duniya, duba da yadda wannan gargaɗi na iya zama saƙo ga Isra'ila cewa ta rage tsaurin ra'ayinta domin tabbatar da zaman lafiya, domin Amurka ta fahimci cewa idan aka ci gaba da jinkirta sulhun, halin da jama'ar Gaza ke ciki zai ƙara muni kuma hakan zai iya rage martabar Isra'ila a idon duniya. A gefe guda, halin da al'ummar ke ciki a Gaza ya zama abin tausayi, da aka fitar da gawawwaki fiye da 100 daga wani ƙaton rami, abin da ke tabbatar da yadda yaƙi ya zama bala'i ga rayukan fararen hula. Wannan ya nuna irin tsanantar kisan ƙare dangi da Isra'ila ke aikatawa. Bugu da ƙari, gano bam mai nauyin tan 71,000 wanda bai tashi ba yana nuni da irin haɗarin da ke ciki nan gaba, domin tsaftace wannan yankin zai iya ɗaukar shekaru masu yawa. Alhalin jama'a na fama da yunwa, rashin ruwa da kuma magunguna, inda a kodayaushe Isra'ila tana ƙara sabon mamayanta a Gaza, duba da yadda ƙasashen duniya ke ƙara gargaɗinta, wanda a yanzu haka ma babbar ƙawarta ƙasar Amurka ta yi mummunan gargaɗi a kan cewa ta dakatar da wannan shirin nata.